Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'ar wannan gida na Tsohon Kundi TV, yau ma dai ga tsarabar Malam Umar ga wannan gida mai albarka. Insha Allah ai kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'ar wannan gida, ina muku barka da wannan lokaci. To, kamar kullum, kamar yadda na saba, kamar yadda kuka sani, sunana Umar Ila Muhammad. Yau ma na sake kawo muku wani gudunmawa babba game da yadda mutane suke tambayar mu akan wannan matsalar. To, shi wannan sirri, abin da yadda ake yin shi, maganinsa, idan aka yi wa mutum asiri, hanyoyin samun kuɗinsa suka toshe, hanyoyi suka birkice masa, to da izinin Allah idan ya aikata wannan, cikin ikon Allah cikin ƙanƙanin lokaci za ka ga canji a cikin harkokinka bi iznillahi ta'ala. Har idan sa maka hannu aka yi a ciki, idan kai wannan, insha Allah za ka ga canji bi iznillahi ta'ala. To, yanda ake yin shi, idan ka samu ganyen cediya guda biyu, idan ka samo shi, ka ciro shi guda biyu, sai ka zo ka zauna, sai ka tofa masa tabbat ya da ƙafa 313, ƙafa 313. Idan ka tofa masa tun yana ɗanyen nasa, ba sai ya bushe ba, idan ka tofa masa, to sai ka samu garwashi, sai ka tarara shi guda biyun gaba ɗaya. Tun yana ɗanyen nasa za ka tarara hannunka da jikinka gaba ɗaya. To idan sha Allahu idan ka yi wannan, ka yi yau, ka yi gobe, ka yi jibi, ko ka yi kwana 3, ko ka yi sati ɗaya, to bi iznillahi ta'ala idan ka yi wannan, in dai asiri aka yi maka, aka sa maka hannu, hanyoyin samun kuɗinka suka toshe, suka daina samun kuɗi gaba ɗaya, to insha Allahu idan kai wannan za ka samu canji cikin ikon Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya ba da ikon yi, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.